Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa tare da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku kissa da kuma labari da kuma ayan da ta sauka bayan wannan kissa da labari. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tattauna akan wata ƙabila daga cikin ƙabilu guda uku na Yahudawa wanda suke zaune a cikin garin Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma laifin da suka yi babba wanda suka saba alkawarin da ke tsakaninsu da Annabi, kuma suka yi ma Allah babban laifi har Allah ya fushi ya fitar da su daga cikin garin Madina, ya fitar da su daga cikin wani ƙawataccen gini da wani irin kewaye da ƙauye ko gari da suke da shi wanda suka gina shi, wanda ya ginu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kore su, ya haramta musu zaman garin Madina sakamakon laifi guda ɗaya da suka yi mummuna. Wannan laifi za mu tuna muku shi. Sun yi niyya, sun yi ƙuduri za su kashe manzon Allah, su wurgo mai dutse ta saman kanshi su kashe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah labari. Duk da cewa Annabi ya je unguwansu, ya tafi wurinsu ne saboda neman wani abu da suka yi ittifaƙi a tsakaninsu. Sun yi ittifaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya kashe wani mutum da kuskure cikin musulmai ko cikin Yahudawa ko cikin wanda ba musulmi ba, in dai da kuskure ne, to za a taru gaba ɗaya mutanen garin Madina a haɗa kuɗi a biya diyya. Akan wannan manzon Allah ya je ya samu Yahudawa, ba su biya diyyan ba, kuma suka yi niyyan halakar da manzon Allah da shi da sahabbai. Wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi akan ya je ya fitar da su, ya kore su. Kuma Allah ya sanya musu wani irin tsoro, ga gini suna da shi, ga katanga, ga ganuwa da suke da shi wanda zai iya tsare su daga yaƙi. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu tsoro, ya ƙasƙantar da su, suka fita ba su iya ɗiban komi ba sai abin da kawai dabbobi za su iya ɗauka. Haka suka fita suna baƙin ciki, suna kuka, suna cikin ƙasƙanci, suka bar garin Madina. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zalika bi annahum shaqullaha wa rasulah. Saboda me? An musu hakan ne saboda sun saba ma Allah, sun raba wato gari da Allah, kuma sun ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun saba masa. Wa man yushaqillaha wa rasulah fa inna Allaha shadidul iqab. Daga cikin abubuwa da waɗannan Yahudawa suka mallaka a cikin garin Madina, mutane ne wanda suna da noma, sun iya noman dabino. Saboda haka suna da bishiyoyi da gonannaki na dabino masu kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzan Allah ya rinka yayyanke wannan dabinon, yana ƙona su a idansu suna gani. Sai Yahudawa suke cewa ma balun nakhl, shi kuma dabino me yayi? Idan mu mun yi laifi an kore mu, dabino da gonannaki me suka yi su kuma ake ƙona su ake yanke su? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah wa liyukhziyal kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu wani dabino da kuka yanke, aw taraktumuha, ko kuka batta a tsaye ba ku yanke ta ba, ko kuma kun ƙona wasu ba ku ƙona ba, fa bi iznillah, wannan ya faru ne da izinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce ku haka. Wal yukhziyal kafirin, Allah kuma ya ce ya yi haka ne saboda ya ɓata makafirai rai, saboda ya ƙona musu rai. Abin da suke so na dukiya suke girmamawa, gashi yanzu an zo ana ƙona shi suna kallo, ana sassare shi. Wannan za su fita da baƙin ciki, gobe ba za su ƙara yin irin wannan laifi ba, gobe ba za su ƙara taɓa Allah ba, ballantana har su dimfari wanda Allah ya fi so a duniya gaba ɗaya su ce za su kashe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙasƙantar da waɗannan Yahudawa, ya ƙasƙantar da dukiyansu, ya ƙasƙantar da duk abin da suka mallaka. Kuma Allah ya gadar da gidansu, ya gadar da dukiyoyinsu da ya rage, Ya gadar da gonannakinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da wannan, saboda wato mummunan laifi da waɗannan mutane suka aikata. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wal yukhziya al fasiqin wa ma afa'a Allahu ala rasulihi min ahli al qura falillahi walirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kay la takuna dulatan bayna al aghniya'i minkum wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da labarin abin da ya faru da kuma yadda har ita wannan ganimar ya za a yi a raba ta. Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya raba ta, ya ce a ba miskinai da fakirai, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya rage zafin talauci da zafin rashi da ke cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwa da suka faru na ban mamaki a cikin garin Madina da kuma wato abubuwa wanda suke nuna ƙarfin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙoƙarin soyayya da Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma da manzon Allah ya ƙulla tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina bayan sun yi hijira sun haɗu a cikin garin Madina. Manzon Allah ya ƙulla wani irin danƙon zumunci, zumunci na ban mamaki, zumunci wanda ya kai ga sahabbai suna cin gadon junansu. Wannan zai taho daga garin Makka, wannan ɗan Madina ne, amma su rinka jin su ‘yan uwa ne, ‘yan uwantakan da in wannan ya mutu zai iya cin gadon ɗayan. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah wannan ƙuwa, ya ba shi wannan ƙarfi da dama ya yi irin wannan tasiri a cikin zukatan mutane, wanda Allah subhanahu wa ta'ala inda ba dan ya yi haka ba kuma ya taimaki manzon Allah akan hakan, to da annabi shi kaɗai da wayansa da hikimansa ba zai iya ba. Allah yake cewa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, da za ka zo ka zuba duk abin da ke cikin duniya na kuɗi akan ka haɗa zukatan sahabbai, Allah ya ce wallahi ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanya wannan danƙon soyayya da danƙon zumunci a tsakanin sahabbai. Wata rana manzon Allah yana zaune a cikin sahabbai, sai wani baƙo ya zo daga cikin baƙi. Ka fahimci irin soyayya da irin yadda sahabbai musamman na garin Madina suke son 'yan uwansu masu imani. Manzon Allah yana zaune sai ga wani baƙo ya zo, ya ce ya Rasulallah, fari ya same mu, ba abinci, talauci, kaza kaza, na rasa yadda zan yi in rayu, gashi na yi ƙoƙari na iso nan wurin, yanzu ma ban san me zan ci ba, yunwa kamar zai kashe ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan bawan Allah, ya kalli sahabbai, ya ce wane ne a cikinku zai iya karrama wannan baƙo nawa ya kwana a wurin shi ya ci abinci? Baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi cikin mutanen garin Madina sai ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulallah, zan ɗauke shi in kai shi gidana. Manzon Allah ya ce gashi nan, ya haɗa su. Bawan Allah nan ya tafi ya ɗauki wannan sahabi rimi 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 ya isa gida da shi. Yana zuwa gida sai ya samu matar shi, ya ce mata akwai abinci? Ta ce kai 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 kai, wallahi ko babu abinci, ba mu da abinci, ba mu da abin da za a ci. Ɗan abin da ya rage shine wanda na ajiye ma yara idan sun yi kuka kafin su kwanta in ba su. Da ni da kai ma yau haƙuri za mu yi, ba mu da abincin da za mu ci. Sai wannan sahabi ya ce la haula wala quwwata illa billah. Sai yake ce ma matarsa yanzu abin da za a yi, ki shirya wannan abincin da ya rage, yara ki ɗan musu wayo su yi bacci, idan suka yi bacci za mu samu sauƙi a kansu. Shikenan wannan mata ta shirya yara, ta yi musu dabara, suka yi bacci kafin su buƙaci abinci. Ya ce mata bayan kin yi haka kin shirya abincin, sai kuma ki kunna fitila, idan muka shigo ya ga abincin Aka ajiye a gaban shi, muka zauna da ni da shi, sai cikin dabara sai ki kashe wannan fitilan. Shikenan matar ta ce to shikenan haka za a yi. Ana zuwa sun zauna sai aka kashe fitila. Sai ya ce to bismillah mana mu ci abinci. Kawai sai wannan bako ya sa hannu a cikin abinci ya fara cin abinci, sai suna yi suna fira. Shi ma wannan sahabin yana nuna mai kamar tare ake cin wannan abinci. Har bakon nan ya cinye wannan abincin, ya ci ya ƙoshi ya kwanta. Sahabin da shi mai gida bai ci abinci ba, matarsa bata ci abinci ba, 'ya'yansu gaba ɗaya ba su ci abinci ba. Sai washe gari ana zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wannan sahabi, ya ce Allah ya yi mamaki, ajiballahu min sani'ikuma ko min sani'i fulan wa fulana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yi mamaki ko kuma Allah ya yi dariya. Ajiballah au dhahikallah, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi dariya saboda aikin da waɗannan sahabbai guda biyu suka yi da miji da mata. Sai manzon Allah ya ba sahabbai labarin abin da ya faru, ya ba shi labarin abin da ya faru. Bayan wato ya faɗa ma sahabbai wannan abu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yace sun kasance su waɗanda suke masu masaukin baƙi, mutanen Madina kenan, suna fifita 'yan uwansu wanda suka yi hijira a kan kansu, ko da ko suna da matsananciyar buƙata, ko da ko suna da buƙata mai tsanani, kamar yadda bawan Allah nan da matarsa suka yi akan abin da ya shafi abinci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Amma su mutanen Madina wanda su ne suke da gida, su ne aka zo wurinsu, suna son wanda suka zo wurinsu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ba sa jin wani abu a cikin zuciyarsu na san abin da suke da shi na duniya, suna miƙawa su ba ɗan uwansu wanda ya hijira zuwa gare su. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Manzon Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya yakice matsananciyar rowa da ke cikin zuciyar shi, duk wanda ya cire ƙyashi da rowa da baƙin ciki a cikin zuciyar shi, fa ulaika humul muflihun. Waɗannan mutane su ne waɗanda suke masu rabauta a duniya da lahira. Kaga ta sanadiyan sahabi a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi dariya ko kuma Allah ya yi mamaki. Ai ya kamata ka girmama wannan abin, a ce Allah ya yi mamaki ko Allah ya yi dariya ko ya yi murmushi ta sanadiyan wani. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramar soyayya ba ce. Kuma wannan ya nuna cewa waɗannan bayan Allah suna da falala na musamman a wurin Allah, saboda Alƙur'ani ya sauka a kansu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi dariya saboda su, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mamaki saboda su. Yanzu ko sarkin garinku ne aka ce yau ka yi wani abu, ya ji daɗi, ya yi dariya, za ka ji mutane suna labari a ce ai sarki har dariya ya yi mawa ne, ko kuma sarki ya yi mamaki, ya yi murnan abin da wane yi. Saboda me? Saboda kuna girmama sarki. To ina ga Allah wanda ya halicci kowa da komi a ce ya yi murmushi saboda wani aiki na wani sahabi. Lallai wannan ba ƙaramin abu ne. Kuma wannan zai nuna maka muhimmancin wato kyauta da ihsani da alkhairi. Kuma banda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya cire ruwa a cikin zuciyan shi yana cikin waɗanda suka rabauta. Wannan ke nuna maka cewa matuƙar mutum na ihsani to zai kai labari da izinin Allah a ranar tashin alƙiyama. Kuma duk wanda yake da ruwa to yana da barazana mai ƙarfi akan abin da ya shafi alaƙar shi da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda an ce masu wato wanda ba sa rowa su ne masu rabauta. Kenan wanda suke da rowa fa Suna da matsala kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da ruwa, Allah ya ba mu iko, ya ba mu kuma zuciya na taimako da kyauta da ihsani. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan halka. A cikin shiri na gaba in Allah da za mu zo muku da wata kissan da wata sabuwar ayan da abin da ya faru, saboda mu ƙara fahimtar Alkur'ani, domin sanin labari da abin da ya faru yana ƙara fito da ƙimar aya da ma'ananta, kuma yana ƙara soyar da mu Alkur'ani mai girma, mu ƙara fahimtansa, mu kuma ƙara yin aiki da shi. Saboda haka a kasance tare da mu a cikin halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.